Kai, ya ku zo ku tsaya mun ƙiƙam a kaina haka kamar wani gadi na aka baka?
Eh baba, so nake ka ɗan tashi daga kan kwamfutar. Ina so zan ɗan yi wani abu mai mahimmanci ne a halin yanzu.
Kai, ban gane na tashi na baka kwamfuta ba, baka ga aiki nake yi ba? Uban me za ka yi da ita har kake cewa wani abu mai mahimmanci za ka yi?
Kai kai, yau wai yau daɗi. Baba, yau dai ka ga Lahadi ce kuma ƙarfe 8 ta yi. Yanzu na san Umar Hahim ya saki Izzar So a Bakori TV. Hi nake so zan je in kalla yanzu yanzun nan.
Jakar uba, wato don za ka kalli shirin Izzar So shine za ka ce in tashi daga kan kwamfutar, kai kuma ka zo ka kalla in bar aikin da nake yi?
Baba, dan Allah ka tashi, ni fa ka san ban kalli Izzar So ɗin nan ba, ba zan iya bacci ba.
Kai dakata da Allah, ba na son shashanci. Ina wayarka take? Ka je ka ɗauko mana, na ga na sa maka data jiya. Ka buɗe a wayarka ka kalla mana, sai ka tashe ni ina cikin aiki na?
Baba kenan, datan fa da ka samun jiya fa ba wata mai yawa ce ba. Kuma datan nan tuni na heƙe 'yar banza tun a jiyan, ba ma ta kawo min washe gari ba. Kaga baba, wallahi lokaci yana ƙurewa. 8 ta gota, yanzu haka shirin Izzar So jama'a sai kallo suke kuma babu ni.
Gaskiya almubazzarancin data ka yayi yawa. Data jiyan ce zaka ce ba ta da yawa? Kawai dai ka ƙarar da ita a shashancinka. Haba da Allah, baka san kuɗi nake sawa nake sa maka datar ba ne boy? A'a.
Yanzu ne baba, abin da ya huce ya riga ya huce, data dai ta riga ta ƙare. Kuma ni dai na san na yi tattalinta, datar tamu ce ne ta Najeriya ba ta da ƙarko, ya sa ta ƙare. Don Allah baba, kai mun alfarma. Izzar So ɗin nan kawai zan kalla in tashi ka ci gaba da aikinka. Ni ne fa shalilanka fa, ba ka da wani sama da ni.
Ɗan jakar uba, kai fa wayo ne da kai, ka san duk yanda za ka yi ka shawo kaina. In tambaye ka, wai me a cikin shirin Izzar So ɗin nan da kai duk sati sai ka kalle shi haka?
Ai baba, bari na gaya maka, wannan shirin na Izzar So wallahi babu tamkarsa. Shiri ne wanda ake koya wa mutane yanda za su riƙe gaskiya, kuma sannan ana koya wa mutane su yi biyayya ga iyayensu. Baba, idan ka duba za ka gani ma ine maka biyayya. To duka a cikin shirin Izzar So ɗin nan na koya, duka ana koya mana a cikin shirin.
A gaskiya shirin to yayi, ka ce duka ana koyar da irin waɗannan abubuwa a cikin shirin. A shirin to ni ma ya burge ni. Ai ji nake shiri ne da ake nuna muku yanda za ku yi soyayya kaɗai a ciki.
Eh to baba, nan kuma ɗaya fa, gaskiya soyayyar ma na koya. Nan wallahi ina so na ma na gaya maka. Ka ga Hajiya Nafisa ta cikin shirin Izzar So ɗin nan? Wallahi ina son ta baba. Kuma sai ka aura min ita. Idan ban aure ta ba, ba zan iya rayuwa ba baba.
Kai fa matsala ta da kai kenan. Har yanzu tunaninka ƙarami ne. Hajiya Nafisa 'yar gidan Matawalle da kake gani a cikin shirin fim, a gaske fa ba haka take ba da za ka faɗa soyayya da ita. Wannan ba aurenka za ta yi ba. Ko ingantacciyar sana'a fa ba ka da ita, kuma kake ƙoƙarin ka je ka jajibo auren Hajiya Nafisa 'yar Matawalle?
Baba kenan, ni ɗan nan fa da kake gani handsome guy ne fa. Maganar Hajiya Nafisa da kake kuma, wallahi bari in gaya ma, yanzu haka muna waya da ita, kuma ta amince za ta aure ni. Sana'a da kake magana kuma, mutum yanzu in yana 'yar buga-bugarsa ma zai iya riƙe aure. Kuma ni yanzu 'yar buga-buga ta da nake yi ta ishe ni, zan iya ci da ita. Kuma kai ma ka sani, don haka kawai ni yanzu ka aura min ita, abin da nake buƙata kenan.
Yaro kenan, bai san wuta ba sai ya taka. Kana maganar kana buga-buga, aje za ka iya ci da ita. Yanzu kai ba ka da kuɗin da za ka iya biyan kuɗin haya ka kama gida, ko a kan titi za ku zauna da ita in ka aure ta.
Baba kenan, wai maganar gidan haya kake? Wane gidan haya, ga gida muna ciki kuma mallakinka ne. Kawai dai uzuri za ka min, shagon ƙofar gida zan kora ka. Mu kuma mu shigo ciki mu sha soyayyar mu da matata, iyakaci mu ringa miƙo maka abinci.